Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon zaurenmu na Fact Hausa ya karɓi bakuncin Malam Ahmad bin Hanbal. To, masu kallon mu, na san kun taɓa jin wannan suna. Ni ma I was curious, na tambaya, ya ce mun coincidence ne kawai, ba wai suna ne aka saka mishi na Ahmadu bin Hanbal ba. Malam Ahmad, barka da zuwa.
Yauwa, barka.
To, ga wanda suke bibiya shafukan sada zumunta, na san suna ganin ka. Kai namiji ne wanda yake food blogging. Kuma abu ne wanda ya yi karanci a arewa, ko in ce ba ma idan ko girki ma a gida zaka ga an ce mata ne suke ko ɗauko abinci a kicin ma, ka ga ana tura mu je mu ɗauko yayin mu. Ba a bari su shiga kicin. Ya aka yi ka samu kanka a cikin wannan sana'a?
Ina son abinci and mun taso a gida ba mace ba namiji. So akan iya sa wannan ka shiga kicin a nunnuna maka yadda ake yi, and then za a iya sa wannan ta wanke mota. Lokacin da muke tasowa ba mu da yawa, kuma mu maza mu ne manya. So we had to like help in the kitchen. To daga lokacin ne na developing interest a cooking har na fara.
To, a lokacin da ko dangi ko iyayenka suka fara ganin videos ɗinka a TikTok, ba a fara irin maganganu, a'a, ya aka yi Ahmad kuma abin da yake yi kenan a social media?
Gaskiya an yi magana, dan da na fara ma boyewa nake yi. Ban zo Instagram ba, na tsaya a TikTok, knowing cewa 'yan gidanmu ba sa TikTok. So a TikTok kawai nake video, and then there was a time ma da na dawo gida hutu from school, ina neman wayoyin 'yan gidanmu, like me TikTok username ɗinsu in yi blocking. So boyewa nake yi da na fara. So wanda ya san like cewa ina yin content ɗin, yayana ne, because she since day one he was there for me, he was supporting me. To da abu ya zo ya ci gaba dai har mama ta zo ta gane, ƙannena ma suka fara gani, it was okay, still muna TikTok. Sai da na koma Instagram. To komawa ta Instagram shine shi ma har baba ya zo ya gane dai.
Sai ya ce me?
Gaskiya na ji tsoro time ɗin because ban san ya zai karɓa abun ba. Don yanda aka yi ya gane ɗin ma ba zuwa ne na faɗa mishi ba. Wata ce take bi na in mata advert. To ta mun magana, ta mun magana dai ina ɗan dodging. Kawai ranar sai ta je shago ta same shi. Da ta same shi sai ta mai bayanin ai ga abin da nake yi kuma abin yana da kyau kaza kaza. Sai ta kira ni a waya. Muna nan tare da baba ana mai bayani, baka so ka mun advert. Kana ina ka zo? Sai na ce mata ni fa it will take me like an hour kafin in zo inda kuke. Ta ce min zan jira. Ta ce to ai shi na yau ta faru ta ƙare.
Ta faru ta ƙare.
Innahu Suleiman wa innahu min Bismillahir rahmanir rahim. Mu je kawai. So ko da na shiga kasuwa, gabana yana faɗuwa. Masan ce ba komai, I'm not doing anything bad. But irin na san babana is strict. Ban san ya zai karɓi abin ba. So ko da muka je sai bai ce mun komai ba, sai ya koma gefe. Sai muka fara magana advert da ita, because advert ɗin ba ɗaya ba ne. So sai ji muna magana a'a nan 50, nan 350, nan kaza, nan kaza dai haka magana like serious kuɗi. Sai muka gama da ita sai ya kira ni bayan ta tafi. Sai ya ce mun ya abun yake. Sai na buɗe mai TikTok ɗin. Sai na bashi wayan, sai ya yi scrolling ya fara kallon videos. Sai ya ga wani okra soup da ya ci bai wuce one week ago ba. Sai ya tambaya, dama kai ka dafa wannan? Sai in ce mishi eh. Sai ce sai ya kira mamanmu ya tambaye ta. Sai in ce ya tambaya ni na dafa. Da ya tambaya aka ce mishi ni na dafa, he was surprised irin like I'm that good. Because baya cin abincin kowa sai na mamanmu. So for him ya ci abinci na bai gane ba, it means like I'm that good. So sai ya fara mun wa'azi, ya ce duk abin da za ka yi ka san daga irin gidan da ka fito, sannan ka san irin tarbiyyar da muka baka, and then kai kanka you have a reputation to protect, kuma duk inda za ka je baka so ni in ganka ko wani ɗan uwanka ya ganka. You don't need someone to tell you cewa kar ka je wurin.
Sosai.
Sannan duk abin da za ka yi baka so ni in ganka ko wani ɗan uwanka ya ganka. You don't need someone to tell you cewa kar ka aikata wannan abin. So kullum wannan ita ce huɗubar da yake min, and then ya sa min albarka, ya ce min Allah ya taimaka.
It means sunanka ba coincidence ba ne kenan.
Sunana coincidence ne.
A'a, a'a, a'a. Baba dama ya saka ne saboda ya samu Ahmad bin Hanbal shi ma.
Coincidence ɗin ne. Saboda Muhammad aka so a sa mun, amma ya ba mama na choice ko Muhammad ko Ahmad, because lokacin da aka sa mun suna yana umra. So sai suka zaɓi Ahmad, ban san waye zaɓa mata ba dai. So I feel coincidence ɗin ne.
Saboda a samu Ahmad bin Hanbal.
To kila hakan ɗin ne.
Malam Ahmad, ka ce kana makaranta ka fara, kai ma yi boko kenan.
Yeah.
Me ka karanta kuma?
Na karanta health education a university.
Ka gama?
Yanzu ina service ma.
Oh, to inda kake service ɗin ana abinci?
Bana so in yi magana inda nake service ba abinci, construction company ne ma.
Eh, so
Yeah. So ni gaskiya ina taba abubuwa da yawa, ba wai girki kaɗai ba. Girki is what mutane suke gani a social media, amma abubuwan da nake gaskiya suna da yawa.
Eh, kai jack of all trade ne, Ahmad of all trade.
Ina business ɗin ma ba kala ɗaya ba, kusan kala uku. And then yeah, ina abun influencing ɗin nan da harkan abinci ɗin.
Mu koma batun influencing. Kana aiki da kamfanoni kenan kai ma?
Ina aiki da kamfanoni, amma for now ba irin manyan-manyan kamfanoni nan ba. Duk akwai wanda suka yi reaching out, amma ni ina da wani abu. In ka zo kai reaching out, zan sanya kake son like ai maka promoting abinka. So wanda suka yi reaching out gaskiya sun bani script ne. Ni kuma na ga originality din shine abin da kuka gani har kuka ga cewa kuna so ku yi aiki da ni. Me yasa kuma za ku zo ku bani script? Ni in ina video ko advert da script kawai ji nake yi ba ni ba ne ba. So gwara ka bani like, okay, these are the key point, ni kuma in fito da nawa originality din. So shi yasa ba kowane ne accepting ba, even though dai gaskiya kuɗin is tempting.
Kawai kuma saboda kawai ba za ka ce musu bari in ɗan yi tweaking script ɗinku nan ba ko na ko ba su yadda?
Wanda suka yi reaching out to me ba su da hakan ba, ni kuma ina da values.
Ba su yadda ba.
So shi yasa ban yi ba.
Kai ma za ka buɗe restaurant ɗin kwanan nan?
Ba ni da mafarki ko tunanin buɗe restaurant because food business yana da wahala gaskiya, sai mutum ya shirya. Amma dai I have a vision, ina so in yi cooking school, especially for teenagers, saboda akwai mutanen da ba su da time da za su koya ma yaran su girki. Maybe matan tana aiki, mijin ma yana aiki, ba ma sa wuni tare da yaran. And then zaki ga yaro sun taso teenagers, especially mata, wasu har sun kai munzalin aure ba su iya girki ba. So ina da wannan abun a mind na cewa ina so in buɗe cooking school inda zan dinga koya ma teenagers kamar 11 to 20 years old girki.
Har da mata ka koya wa kenan, ba maza kaɗai ba?
Kowa da kowa. Ai bai kamata in yi discriminating ba because ni kaina wani field na shigo wanda ideally a arewa ba field ina ba ne ba. Kuma alhamdulillah na samu karɓuwa to some extent a field ɗin. So me zai hana ba zan koya wa both mata da maza ba?
A al'adan arewa ba a san shi da girke-girken abinci ba. Kai babu wani stigma, babu wasu wanda suka kaman tsangwame ka saboda kana wannan girkin abincin?
Eh, da na fara akwai tsangwama, sannan akwai munafurci. Amma yanzu na nisa abun, sai kuma yabo da son barka. Saboda lokacin da na fara ina Maiduguri, and then al'ada da yanayin rayuwar mutanen can ya bambanta da nan. So wani lokaci za ki ga mutane za su dinga min message akan cewa abin da nake yana burge su, they want to be friends with me, suna so su zo gidanmu da sauransu. Amma kuma in sun haɗu da mutanen da suke tare da ni, sai ki ji suna, "A anya abokin kun nan ba so yake zama wani abu daban ba, anya kaza, anya kaza." So wannan munafurcin ni shi ya fi taɓa ni, and then da kuma wannan stereotype ɗin cewa a'a, ai in dai yana girki kawai ɗan daudu ne. So wannan ma ya ɗan taɓa ni da na fara. Amma kuma yanzu I'm making an impact, kuma kullum yabo nake samu da son barka.
Akwai yara maza da suke gani suke ce kai?
Sosai, akwai yaran da za su gani maybe a wayan iyayensu ma, yara sosai da za su gani su ce, "Ah, mommy, I want to be like wannan." So za ki ga suna min DM ma su ce, "Ai yaro na yana kallon ka, yana so ya yi irin abin da kake yi." Like zan musu addu'a in ce musu like ku supporting din shi, sannan ku sa masa albarka. Sannan akwai ma manya maza ɗin da suke regretting akan cewa wannan fear ɗin bai bari su ma sun yi irin abin da nake yi ba, su ma suna so su yi.
Kai ma albarkan da aka saka maka. Ah, interesting. Eh. Kai ma albarkan da aka saka maka shi ya kawo ka har nan wurin.
Sosai, shi ya kawo ni har nan wurin.
Masha Allah, masha Allah. Amma kuma sai ka ce kai baka so ka buɗe restaurant, baya cikin mafarkinka ko tsarinka. Me yasa?
Business ɗin abinci yana da wahala. And then abin da yake buƙatar ka tsaya a kansa. Gaskiya idan zan yi business ɗin abinci, I want to give the best.
Za ka ajiye duk sauran abubuwa kenan ka yi abinci kaɗai.
Yawwa, ni kuma ina yin abubuwa da yawa wanda ina hoping cewa nan gaba kaɗan idan suka escalating mutane za su sha mamaki.
Ahmad of all trades.
So food business ba nawa ba ne ba. Amma wannan impact ɗin da nake so in yi making, shi sa nake so in yi wannan culinary school ɗin. Wannan yana cikin dream ɗina.
Kana ganin kamar za ka daina food blogging?
Ba zan daina ba, insha Allah.
Masha Allah. Yanzu to kana so ka gaya mana cewa kenan duk wacce ka aura ba sai ta iya abinci ba?
Ba sai ta iya abinci ba, amma ya zama tana da will ko zeal ɗin koya. In dai tana so ta koya, ba lallai sai ni in koya mata ba.
Kai za ka koya mata?
Ni kawai I don't have a problem wai dan baki iya abinci ba, ma daman kina da hali mai kyau, kina da ilimi na addini da na boko, Kin san zamantakewa, za ki girmama na gaba da ke. In dai kuma kina so ki koya ɗin, ban damu sai kin iya girki ba, kuma ban damu sai kin koya kin ƙware ba. Amma dai ki koya basics ɗin a matsayin ki na mace kuma matar aure.
Yanzu a gidanka kenan kai zaka na dafawa?
Zan dafa, amma ba ko da yaushe ba. An dai zaki koya ɗin ki iya, za mu dinga kama kama da ni da ke. Kuma wataran zaki prepping, zan dafa.
Yanzu fa wannan episode wannan za ka samu applications da yawa fa. To kun dai ji dai, breakfast in bed. Dan ina ma kina kallon shi, in kin san inda office ina yake, ki zo sai in baki number shi, ina da shi. Breakfast in bed ɗin na kake wasa da shi. Wani abinci ka fi son dafawa?
Ni in dai abinci ne, ban da wanda na fi son dafawa.
So akwai plans of furthering education?
Sosai. Sosai.
Kuma za ka je karanta wani abu ne da ya shafi girki ko kuma?
Ai You never stop learning.
Haka.
You never stop learning. So ina so in yi masters, sannan akwai certificate courses da nake so in yi, and then still girki din ma I'm planning in na gama service by December insha Allah, akwai culinary school da nake so in koma. Sannan
A Najeriya?
I won't mention. Kawai dai ina koma, in lokacin yayi za a sani.
Maganan babba ne.
Sannan na biyu kuma ina so in je in karanci nutrition and stuff, because ni ba wai kawai in dafa abinci a ci a ci yayi daɗi ba. Ina duba nutritional value na abinci. In kina bibiyan videos ina, zaki iya gane cewa time to time ina magana akan nutritional value na abinci.
Yanda aka yi na san kai biryanin kenan, saboda ina bibiyan videos ɗinka.
To, so ina duba wannan, shi sa nake so in kuma in karanci nutrition, if possible ma hada dietetics.
Ahmad of all trades. Kana taɓa nan, kana taɓa can, kana taɓa nan, kana taɓa can. Ya kai kake samun lokaci har ka zauna kai girki, tunda na ga editing videos ɗin nan ba abu ne mai sauƙi ba?
Girki a wurina ba abu ne mai wahala ba. I'm that kind of person, idan kika tashi ne ƙarfe 2n dare kika ce a tashi a yi abinci, zan tashi ina murna.
Applications ɗin nan fa su ta zuwa.
Zan tashi ina murna, amma kawai karki ce min in wanke kwano.
Applications ɗin nan su ta zuwa fa.
So girki ne ba abu ne mai wahala ba, dan yawancin videos ina ma sisters na zan iya cewa like waye ne bai tai bacci ba ƙarfe 10 dare, ƙarfe 11 dare, har 12 ma. Kawai za mu shiga kitchen, su ɗan riƙe min kamera, ban fara girki na, mu ci wanda za mu iya ci, sauran mu sa a fridge. So ni girki gaskiya baya bani wahala ko kaɗan.
Za ka iya gaya mana shekarun ka nawa ne, saboda mu san cewa me yasa ba ta da ƙarfi?
I'm still young. Maybe zan iya cewa mid ko kuma early 20s, ina mid 20s dai. And then abu na biyu shine ni I'm very ambitious, kuma ina so matana ta ji daɗi sosai. So hakan ya sa ina ƙoƙari in ga cewa na kafa kaina, na kafu kafin a yi maganan iyali.
Kamar nan da shekara nawa ne iyalin za su zo?
Ai shi aure lokaci ne, in ka ba kanka lokaci wahala za ka sha.
Ta iya yiwuwa ma next week mu ji kenan an yi.
Yin Allah ne.
Yin Allah ne. Applications ɗin nan dai su ta zuwa. To ya DMs ɗinka?
It's crazy.
It's crazy. Ha, a haukace. It's crazy. Wato a haukace ke da yake nufi ba kanta. To dan haska mun mana. Ƙara mun haske akan wannan zancen.
DMs suna zuwa kala-kala. Amma kawai dai abin da zan iya ce mutane shine influencing da girkin da kuka ga ina yi shi kuka sani. Baki san waye ni ba. Baki san halina ba. Baki san ko ina da hankali ko ban da shi ba, ina da tarbiyya ko ban da ita ba, oho. Ina ga ya kamata ku dinga tsayawa ku duba ku tantance kafin kawai ku wa mutum DM. Da wasu maganganun ma gaskiya sai a hankali, don yana ɗaure min kai, yana bani mamaki the way yanda 'yan matanmu yanzu suke throwing themselves at men.
Za ka ɗan iya bani misalin kamar DMs biyu da ka karɓa wanda ya tayar maka da kai, ne buga ma kai?
In na yi maka DM na kai na yi replying, na ga cewa maganar ka ba ta kuɗi ba ce, ba magana mai mahimmanci ba ce ba, kawai maganar ki, yes, ba mai mahimmanci ba ce ba, zan yi ghosting ɗinki kuma in yi blocking ɗinki.
Maganar ki. Ba taɓa yin DM na "Assalamu alaikum Ahmad, ina yini, na gaji Ahmad, da Allah za ka ɗan dafa min shinkafan nan ne man."
A wannan kullum ana yi. Kullum ana yi, amma matsalan shine a gida nake girki har yanzu. And then the fact that cewa ma an ma yi accepting, an bar ni ina yi, an samun albarka, bana so in yi overdoing abin in fara kawo mutane gida.
Ai Ahmad, da Allah yanzu za ka dafa min shinkafa, ai shooting shot ne shi ma. Ai ta san ba za ta zo gidan ku ta ci shinkafan ba. Shi ma is sparking off conversation ne ai. It's just a spark of conversation.
I know akwai wannan da suke sparking conversation din, kuma za mu ɗan yi hiran, wasu ma muna sabawa da su daga haka, but wasu kuma kawai because ni ina da kamar aljanu ne, wasu kuma kawai na ɗan yi picking, na ba da attention ɗina.
Bai da wani aljanu ba, za ki aiko abin da ki aiko, bai da wani aljanu.
Na baki attention ɗina irin minti 30, awa ɗaya kawai, za ki iya ganin kawai na ɓace ɓatma har abada.
Baka yadda cewa tsakani da Allah suke son kan ba ne ko kuma?
A'a, ai majority ba tsakani da Allah ba ne.
Tsakani da waye?
Lokacin da nake zaman zama na ba wacce ta ce min tana so na.
Ba su san ka ba, ba su san ka ba lokacin. Ba su san ka ba.
Yanzu ba dai a duba. Yanzu ranar na ce a jira zuwan G-Wagon.
DM sun cika wayata, gani ake maybe wasu kuɗaɗe na samu. In ga nan ba tsakani da Allah bane.
Muka sani Muka sani ko ka taka?
To, in na taka ɗin ma, zuwa gaba dai za a gani.
Za ka iya haɗuwa da mutum a social media, ko TikTok ko Instagram ko Twitter, any social media dai, ku yi aure?
Sosai.
Ah, sosai.
Sosai.
Ɗin ka faɗe shi da sauri, me yasa?
Because na san waye ni, kuma I believe akwai mutanen kirki wanda ma suka fi ni. Akwai mutane masu tarbiyya a social media ɗin nan. Kawai dai kowa da abin da yake yi kuma da abin da yake kalla. Wasu ma wa'azi suke yi a Instagram ɗin nan. Wasu karatun Alkur'ani suke yi. Saboda haka dan ka ga mutum a social media, hakan bayan nufin cewa wai ba zan iya auren ta ba saboda yar social media ce. A'a, me take yi a social media din? Ni shine abin da zan tambaya, shine abin da zan duba.
Mu Hausawa muna da abinciccikanmu na gargajiya daban-daban. Wanne ka fi ƙwarewa a yin shi? Wani abinci ne wannan zaka ce ƙarfe 2n daren nan an tashe ni zan yi shi perfectly ya fito a zauna a ci a yi murna?
Guda biyu ne.
Wanne da wanne?
Miyan taushe, miyan kuka. Miyan kuka na iya ta kala kala, na iya kusan kala uku. Muna dafa kaza, sai ta dafu sosai, sai mu zara ƙashinta. Sai mu yi shredding din ita kazar.
Masha Allah. Irin wanda muke sani.
Sai in yi amfani da wannan ruwan naman kawai, in ƙara tarugu, in sa daddawa, in sa manja, ya dafu. Idan ya dafu da seasoning ɗin da komai, sai in kawo kukan in kaɗa, sannan in maida shi wannan naman ciki.
Ciki. Masha Allah.
Easy peasy.
Na biyun fa?
Sannan kuma na biyun ana ce mata koriya shar. Babana yana son ta sosai. Ba ma a sa mata mai. Kawai dai like ɗan kayan miya ne da ɗan daddawa, a sa wake, waken ya dafu ya yi taushi. Wata ma za ka ɗan fasa waken ka zuba, in ya dafu sosai, ka ɗauki kuka kawai ka kaɗa, a nemi tuwo, a sa man shanu, a yi enjoy.
Shine. Na ukun shine yar gidan kowa.
Na ukun shine wacce kowa ya sani, wannan kowa ya san recipe ɗin ai.
To jama'a, yau ma anan zamu da sa'aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziyatul Haq Usman Tahir ke ce da ku assalamu alaikum.